Wannan na tambayan hukuncin riƙe baiwa ko ƙwarƙwara a musulunci.
To wannan ai Ubangiji ya faɗa a cikin Qur'ani: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. Ba haka ya faɗa ba? To a nan Allah ya halatta wato riƙo ƙwarƙwara ko kuma sirriya yadda ya zo a cikin Ƙur'ani. Sai dai kafin ka yi yarda cewa wannan sirriya, sai ka tabbatar baiwa ce, kuma ta shiga hannunka ta hanyar wanda ya mallake ta, ba ta hanyar iyaye ba. To, ka gane wannan? Wannan ita ce ka'ida. Ba iyayenta za su yarda, amma mamallakinsu shine zai tabbatar wannan fa baiwa ne, ba 'yan tata ba. Ka gane fa? To mutane sun zo sun haɗa. Akwai lokacin da Maulana Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Yasir radiyallahu anhu ya je Masar, aka yi taro. Da aka yi taro, aka kawo batun cewa haramcin wato bayi, ba shi yiwuwa a ce akwai bayi. Ya tashi ya tsaya a cikinsu, duk malaman duniya sun taru a lokacin zamanin Jamal Abdul Nasir. Ya yi mamaki, ya ce ai da mamaki a ce taro irin wannan zai manta da aya a cikin Ƙur'ani a fili, ya shafe ta, ya zo ya ce a babu hukuncin nan. To ya za a yi da والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أو ما ملكت أيمانهم؟ Ya za a yi da ita? Za a cire ta da Ƙur'ani ko a ce babu? To shubuhan da ta zo ma wasu malamai, Ubangiji a wani wuri yana faɗa cewa fa imma mannan ba'du ma fida'an. To wannan aya ita ce ta yi musu shubha. Fa iza laqitum allazina kafaru shaddul wasaq, idan kun gamu da kafurai, to bayan idan kun karkashe wasu, to lalle ku daddaure su, ku zo ku maido su bayi. Fa shudda fa imma mannan ba'du, idan kun maida su bayi, fa imma mannan ba'du, daga baya, hatta tada al harbu awzaraha, har sai lokacin da yaƙi ya tsaya tsakaninku da kafirai. To wasu mutane sun ɗauka ai tun da yaƙi yanzu babu a tsakaninmu da kafirai, ai shi kenan bayi bauta babu shi. To na yarda bauta haka ɗin babu shi. Menene abin da ya mai da bauta? Don babu yaƙi, babu kuma tsakaninmu da su. To amma waɗanda sun zama bayi a da, ba abin da ya same su, suna nan bayin su, sai dai wanda an ‘yanta shi. Kamar yadda nan a ƙasar mu wasu mutane su ‘yanta ‘yarsu, a ‘yanta ta kuma su ɗauka su bayar. To wannan haramun ne, ba halatta ba. Wanda an ‘yanta shi ya zama yana da ‘yanci. Akwai wani ɗan uwa ya kashe mutum, to da aka ce sai ya ‘yanta bawa, ya je wani gari sosai a nan Najeriya, ya samu bawa, ya saye shi, ya ‘yanta shi yarinya, bai samu bawa namiji ba. Don da ya tambaye ni, na ce ka nemi namiji, don ka nemi yarinya, to in ka ba yarinya za su bautar da ita, ko ta so ko ta ki. Ya ce mini to ya je bai samu namiji, ya sayi yarinya kuma ya ‘yanta ta a gaban mutane da shaidu da komai. Daga baya ya ji labari cewa ai an ba wani ya ɗauke ta baiwa. Ya ce ni to yanzu wannan ‘yanta da ya yi ɗin ya yi ko sai ya nemi wani daban? Na ce ai ya yi, kai naka ka yi sabo kuma nasu daban ne, ba abin da zai shafe ka a cikin wannan. Saboda haka shi babin bauta ɗin nan, lalle manzon Allah yana so a rage bayi, kar a yawaita su a cikin tarayya, kamar yadda da an sani. Amma ai wato hukuncin da ya tabbata, Bature ba zai zo ya shafe ba. Don muna magana da wani yake mini ai Turawa sun ‘yantar da bayi duk gaba. Na ce to ai Turawa ba su da ikon su kankare ayar da Allah ya saukar. Duk hukuncin da Allah ya kawo, Bature ba su da ikon ya shafe, kamar yadda dokansa ma ba ma iya shafewa, balle shi ya shafe wato a hukuncin Allah cikin Qur'ani ba shi wa. Sai dai yin wannan abu akwai hatsari a ciki na cewa sai ka tabbatar na ɗaya wannan bawa ne, na biyu kuma ka tabbatar cewa yana da mamallaki, sai ka kamar na uku mamallakin shine ya sayar. Wayannan abubuwa guda uku akwai su, halal ne. In waɗannan abubuwa guda uku babu su, to abun ba halal ba ne. Allah dai ya taimaka.